Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Nan kuma wata muhawara ce ta harke a dangane da Naziru Sarkin Waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara daga masoyansu na shafukan sada zumunta kamar su TikTok da Instagram, yayin da ake ta gaddami iri-iri. To don jin wace irin gaddama ake yi a dangane da waɗannan jaruman mawaƙa guda biyu, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Kuma kun san mun san wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Nan kuma muhawara ce ta ɓarke a dangane da shahararrun mawaƙan Kannywood guda biyu, wato Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa, yayin da kowa magoya bayansa yake ƙoƙarin kare wanda yake ƙauna. Yayin da mutane da dama suke ƙoƙarin kare Naziru Sarkin Waƙa, suke fara cewa lallai babu shakka Naziru Sarkin Waƙa shine lamba 1 a dangane da mawaƙa na cikin masana'antar Kannywood, da kazalika mawaƙan arewacin Najeriya. Idan dai har mutum zai bugi ƙirji ya magana, to babu shakka Naziru Sarkin Waƙa shine mutum na farko da ya kamata ya bugi ƙirji ya magana a dangane da waƙoƙi na siyasa da sauran waƙoƙi waɗanda ake yi wa manya. Duba da cewa Rarara bai isa ba. Sai ko mutanen Rarara su ma suka ɗauka da cewa babu shakka, lalle babu shakka Rarara shi ma ya kamata a ce ya zama zakaran gwajin dafi wanda yake ya danna Naziru, ba ma ya kamata ba, wanda ma ya zama a yanzu haka. Yayin da suke faɗan wannan lamari a dangane da Dauda Kahutu Rarara, sai fa mutanen Naziru suka sake cewa to da wa Allah ya haɗa mu, kamar abin ya zama tsokana kenan. Yayin da suke karawa da cewa lallai babu shakka Naziru Sarkin Waƙa muna ganin cewa a yanzu haka arewacin Najeriya babu mawaƙi sama da shi. Yayin da su kuma 'yan ɓangaren Rarara ɗin su ma suka ci gaba da cewa babu fa wanda ya kai Rarara. Duba da cewa Rarara ma sai da aka yi mai shugaban mawaƙan siyasar jam'iyyar ta APC, wanda yanzu haka a Najeriya ana ganin shine lamba 1 inda ɓangaren waƙar siyasa ne. Yayin da kowa fa yake wannan fafutuka da faɗan wannan magana yana ganin cewa kamar shine mai gaskiya a dangane da wannan lamari, renin wayo ne ma a cewa ne ya fuwa ne. Kowa wanda yake so gani yake renin wayo ne ma a cewa nan wanda baya so ya fi shi. Yayin da su ma mutanen Naziru Sarkin Waƙan suka fara fitowa suka ƙara cewa lalle babu shakka wannan lamari ya kamata a duba kuma a tsaya a yi dogon tunani, duba da cewa idan kun ce da Rarara sarki, to wane ne ake kira sarki? Ko a ya san Naziru Sarkin Waƙa shi ake kira sarki. To shine suka yi masa tambaya su ma masoyan Rarara ɗin da cewa wai menene dalilin da yasa aka sa wa Naziru Sarkin Waƙan sarki? Ai ko dai amsar da za su ba su ba kowace bace sai cewa lalle babu shakka kun san da cewa shi sarkin waƙan sarkin Kano ne, kuma yanzu haka shine ake kira da Naziru Sarkin Waƙa. Kuma kun san cewa wannan babban inkiya ce wanda kowa ya san da ita. Lalle babu shakka ba za ku ɓoye ba. Rarara fa wa yake cewa Rarara sarkin waƙa? Babu. Kun san da cewa dole ne ko da kanan ya kamata a ce kun sallama kuma kun ba Naziru girmansa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bashi da ɗaukakar da ya ɗauka ya bashi. Duba da cewa idan har yau Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi waƙa guda ɗaya tana shafa na Rara guda nawa. Ba ma Rara kaɗai ba, har sauran mawaƙa waɗanda suke na cikin masana'antar Kano sun san da wannan lamari, yayin da shi kuma Naziru Sarkin Waƙa ba shi da wani wanda yake kwaikwayon salonsa, wanda kuma ake ganin cewa kamar salonsu iri ɗaya ne. Shi ko Rarara yana da irin ƙalubalen nan waɗanda suke tunkari shi na cewa zai iya yin waɗansu yara ma za su iya yin waƙa a ce da wannan waƙar Rarara ce. Kaga ko shi gwani an fi sanin shi da shi kaɗai ne gwani wanda yake babu mai irin salonsa kuma babu wanda yake da irin nagartarsa a waƙa. Amma shi kuwa Rarara yanzu haka akwai yara waɗanda suke tasowa suna yin waƙoƙi waɗanda suke a ƙasa ƙasansu suke suna yin waƙa ana cewa ta Rara ce. Haka zalika Rarara yana waƙa waɗanda ya san su suna cewa ai wane kai kai wannan waƙa, sai dai kuma idan ƙura ta kai bango an ji ka sa sunanka a waƙar sannan ne za a tabbatar da cewa taka ce. To wannan ba shi ba ne yake nuni a bisa cewa mutum sarki ne, ka zama sarki amma kuma mutane suna kwaikwayon irin salonka na dashin, ba za ka sanja wani ba ne ko me kake nufi? Ko da ba za ka sanja wani ba, in ka zama gwani kai kaɗai ne gwani, babu wani wanda yake a ƙasan ka wanda zai ce shi ma gwani. Sai dai kuma waɗanda suke daga ɓangaren Rarara sun fito suna kare kansu da irin wannan maganar ta cewa lallai babu shakka kun manta da Allah, duba da cewa Allah bai taɓa yin mutum wai a ce shi kaɗai ne wanda zai ta cin karensa ba babbaka, ba za a yi wani wanda zai danne shi ba. Daga nan ne mutanen Naziru suka ce to shikenan, tunda kun yarda yanzu da cewa Naziru Sarkin Waƙa dai kenan ya danna Rarara, duba da cewa kun ma faɗi wannan magana yanzu da bakin ku. Sai su ma suke ƙara kare kansu da cewa idan kun ma ce hakan ai kun san cewa shi ma Naziru Sarkin Waƙa akwai salon wanda ya kwaikwaya, salon Tasi'i ne. Kowa ya san da wannan, kuma da ya zo ya fi Tasi'in ɗaukaka, duk da cewa ita dama ɗaukaka ta Allah ce, wanda ya ga dama shi yake ɗauka ya bawa.
Sannan ne fahima Naziru ya samu bakin magana wajen ganin cewa an ɗau wannan ɗaukaka Allah Subhanahu Wata'ala su kutun da guda ya bayi, shine fa ya fara jiji da kai da cewa shi sarki ne. To shi ma Rararren ai yana da nahi jiji da kan a ɓangaren waɗanda suke son Naziru Sarkin Waƙan, suke cewa mutumin shi ma da yake kyauta amma sai kaga sai ya sa kyamara. Duk dai da irin waɗannan abubuwa dai suka yi ta fallashe-fallashen juna wanda suke ba abubuwa ba ne masu daɗi. A dangane da wannan yanayin rayuwa wacce ake ciki, ya kamata a ce kowa ta kansa yake kuma kowa ta cikinsa yake. Sai dai waɗanda suke gefe guda kuma masu cewa babu ruwana suna ganin cewa lalle waɗannan mutanen na Rarara da kuma mutanen Naziru Sarkin Waƙa suna yi ne domin a ɗau wani abu a ba su, duba da cewa talauci ne yake damun su ba wani abu. Ka je kai ta cikin ka, wannan gaddama ba taka bace. Waɗannan mutane ma wasu ba su san kana yi ba. Idan ka yi kuma dan a ɗau wani abu a baka, wanda ka kare ɗau wani abu ya baka, in bai baka ba kuma gobe shi zaka dawo ka zaga, ko da ya baka kuwa. In wancan ya ƙara kiran kai ma hasafi wanda na wannan ya fi, wallahi shi zaka sake zuwa ka yaba. To ya kamata a ce ku kun daina gwara kan manyan mutane, kuma su ma manyan mutanen sun daina gwara kan ƙananun mutane. A haka ne duniya za ta zauna lafiya, kuma haka ne ƙasa Najeriya za ta ƙara samun ci gaba. Amma bai kamata a ce ku kuna ƙananu kuma kuna gara kan manyan mutane ba wajen ganin cewa su ƙila ma a zaune suke lafiya lau, babu wani abu da ya shiga taɓa shiga tsakaninsu na ɓangaren rigima. Amma wannan zai iya jawowa kowa ya ji shi mai girman kai ne, kuma ya ji yana ƙoƙarin gogawa da wannan ɗin, kuma ya ga ya nemi hanyar da za a ce shi ya danna wannan ɗin, tunda ku magoya baya don ku dama ake komai har da waƙoƙin da sauran abubuwa da ake na rayuwa. To idan kuma kun fito kuna wannan lamari, kun ga ku mutane ne masu ziga suke nan akan cewa su yi da abin da suke so. Wannan ba daidai ba ne. Amma daga ɓangaren waɗanda suke su babu ruwansu da wannan al'amari da ake aikatawa, kamar ni kenan. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV tasha ce wacce ta shahara wajen ganin cewa ta kawo muku labarai waɗanda duk suke da alakantuwa da nishaɗin ku. Lalle babu shakka mu na ɗaya ne a wannan ɓangare. Sai ku ci gaba da biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa gami da comment da liking. Wannan kuma kun sani mun sani da cewa shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma muke ƙara zaƙulo muku labaran a ko'ina suke. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce. Naziru Sarkin Waƙa da Rarara da kuma magoya bayan su, ko me ya sake faruwa, insha Allah za ku ji mu da shi a bakunan.